هذا ما أوصى به علي بن أبي طالب، أوصاه أنه يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أمير المؤمنين. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا أبا الحسن. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina ƙara taya mu jimami da juyayi a bisa zagayowar wannan rana ko waɗannan kwanaki na tunawa da shahadar sarkin muminai, wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, wanda ya yi shahada a irin wannan rana ko irin wannan dare na 21 ga watan Ramadan a shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa insha Allahu za mu yi magana ko za mu tattauna a yau akan wasiyar da Imam Ali alaihi salam ya yi ga ɗansa al'imam Hassan da al'imam Hussein da sauran 'ya'yansa da ya tattara da duk al'ummar musulmi a lokacin da bayan la'anannan Allah Abdurrahman bin Muljam ya sare shi. A wannan dare Imam Ali alaihi salam ya yi wannan wasiya, wanda akwai wasiyu da dama da ya yi, amma wannan tana ɗaya daga cikin mafi shahara kuma mafi muhimmanci wacce a kanta insha Allah a wannan dare za mu yi magana. Amma kafin mu shiga kai tsaye ga ita wannan wasiya, zan so in ɗan yi wata 'yar dajiya game da abin da ya shafi al'amarin wasiya a addinin musulunci. Kamar yadda muka sani cewa shi al'amari na yin wasiya al'amari ne wanda yake mashru'i, wato abin shar'antawa a cikin shari'ar musulunci. Wasiya tana da bigire da matsuguni a cikin addinin musulunci. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da dama da Allah subhanahu wa ta'ala yake yin ainihin batu da bayani akan wasiya da yadda wasiya take. Al'amarin wasiya yake. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara aya ta 181 har zuwa ma 182, inda Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Kutiba alaikum idha hadara ahadukumul mautu in taraka alwasiyata alwasiyatu lilwalidain wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Wato an fardanta ko an rubuta muku, an wajabta muku cewa idan ɗayanku ajali ya zo masa na mutuwa, idan ya bar wani alkhairi, to an rubuta masa ya yi wasiya ga iyaye guda biyu da kuma makusanta, ya yi wannan wasiya bil ma'arufi, ya yi wasiya da abin da yake ma'arufi, mai kyau. Wannan haƙƙi ne a bisa ga masu tsoron Allah. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda muka faɗa, suke yin magana akan wasiya. Sannan akwai ruwayoyi da dama da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suke batu akan wasiya, kamar ruwayar da ta zo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: ma yanbaghi limri'in muslim an yabita laylatan illa wa wasiyatuhu tahta ra'si. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma yanbaghi, bai kamata ga wani mutum ba ya kwanta dare dare yayi ya zo ya kwanta akan shimfiɗarsa da yake bacci, face sai ya yi wasiya, ko face sai wasiyarsa ta kasance a ƙarƙashin kansa, wato a ƙarƙashin filansa da zai yi ya kasance da zai yi bacci ya zamanto wasiyarsa tana ƙarƙashi. Akwai wata ruwaya da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma yake cewa: man mata ala wasiyatin hasana mata shahidan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya mutu ala wasiyatin, yana mai yin wasiya wacce ya yi wasiya, kuma wannan wasiyar ta zamanto cewa hasana, wasiya ce mai kyau yayi, manzo Allah yake cewa mata shahidan, wannan ya mutu a matsayin shahidi. Duk wanda ya mutu yayi wasiya, kyakkyawar wasiya, to ya mutu a matsayin shahidi. Akwai ruwaya daga al-Imam Baqir yake cewa al-wasiyatu haqqun, ita wasiya haƙƙi ce. Wa qad awsa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wasiya kan yayi wafati, yake cewa fa yanbaghi lil muslim an yusi. Imam Ja'far, Imam Baqir yake cewa to ya kamata ga duk mutum musulmi yayi wasiya shi ma kan ya mutu. Akwai ruwayoyi da yawa da suke magana akan wasiya, kuma ita wasiya kamar yadda muka sani a addinin musulunci akwai wasiya wadda take zama wajibi, akwai wasiya wadda take zama mustahabba, kuma abu ne dai ita wasiya mai kyau, abu ne mai kyau a hankalce da kuma a shar'ance, wanda ba majal ba ne da za mu yi wannan bayanan. Wannan ita ce dajiya da nake so in yi kafin mu shiga kai tsaye ga batun da muke so mu yi a wannan dare na wasiyar Imam Ali alaihi salam da ya yi ga 'ya'yansa al'imam Hassan da al'imam Hussein da kuma dukkanin sauran 'ya'yansa ma da dukkanin al'ummar musulmi, wanda wannan rubutu na wasiya ya isar masa, kamar yadda Imam ya faɗa a cikin ita wasiya inda za mu karanta. Shi ne magana da za mu yi a kai, wanda ita wannan wasiya ɗin wasiya ce wadda za mu iya cewa ta tattare dukkan komai. Menene ma'ana ta tattare dukkan komai? Wasiya ce wadda ta tattare dukkanin wata koyarwa ta addinin musulunci da saƙafa ta addinin musulunci, da yadda mutum zai gina kan kansa, da mutum yadda zai gina ahalinsa, iyalansa, da yadda mutum zai gina, wato da yadda za a gina al'umma, wato a samu al'umma ingantacciya, lafiyayya al'umma, da kuma ma insaniya baki ɗaya. Wannan wasiyar ta tattare insaniya a cikinta, da kuma yadda mutum zai samu rabon duniya da rabon lahira. Duk wannan wasiya ta Imam Ali alaihi salam ta tattare. Sannan kuma wannan wasiya ɗin tana ƙara nuna girma da matsayi na Imam Ali alaihi salam a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan mutum ya yi tunani sosai a cikin ma'anonin wannan wasiya ɗin, lallai zai fahimci girman Imam Ali alaihi salam da matsayinsa da wane ne Imam Ali. Shi yasa za mu iya cewa wannan wasiya ta dunkule, ko in ce ita khulasa ce ta rayuwar Imam Ali alaihi salam. Wato gaba ɗaya rayuwar Imam Ali alaihi salam ta dunkule a cikin wannan wasiya, na daga abin da ya aikata, na yadda ya mu'amala da iyalansa, na yadda ya mu'amala da al'ummar musulmi, na yadda ya mu'amala da ubangijinsa, na yadda ya mu'amala da komai. Imam Ali alaihi salam wannan wasiya ta tattare shi gabaki ɗaya. Shi yasa na ce wannan wasiya ta tattare komai. Kuma tana ɗaya daga cikin wasiyu da Imam Ali alaihi salam yayi, ba iya ita kaɗai bace ba, amma ita wannan saboda muhimmancin ta da na daga girman abin da ta tattaro muka zaɓi mu yi magana a kanta a wannan dare. Sannan kuma ita wannan wasiya ɗin ta zo a cikin littattafai da yawa. Wasiya ce kamar yadda muka faɗa da Imam ya yi ta ga 'ya'yansa da al'umma baki ɗaya, kuma ta faru ne bayan la'anannen Allah Ibn Muljam ya sari Imam Ali a daren 19 Ga watan Ramadan a shekara ta 40 bayan hijira. To sai zamanto Imam ya yi wannan wasiya, kuma wasiya ce da ta zo a cikin littattafai na namu, wato na Shi'a da dama, kama a cikin littafin Furu'ul Kafi ko Alkafi, a cikin Furu'ul Kafi na Sheikh Alkulaini, juz'i na 7, shafi na 52 zuwa shafi na 53 ya kawo wannan wasiya din. Sannan akwai a cikin littafin Man La Yahduruhul Faqih na Sheikh Saduq, shi ma ya kawo a juz'i na 4, shafi na 142 da 140. Sannan akwai littafin At-Tahzib na Sheikh Tusi, wanda duk sun kawo wannan wasiya, da irin su na Nahjul Balagha da sauran littattafai na Shi'a, duk sun kawo wannan wasiya. Sannan akwai a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a, su ma manya-manyan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun kawo wannan wasiya ta Imam Ali alayhi salam da ya a lokacin da zai yi shahada, su ma sun kawo ta. Wanda daga cikin wanda suka kawo akwai Abul Faraj al-Asfahani a cikin littafin sa Maqatilu Dalibiyin, a shafi na 52 ya kawo wannan wasiyar. Sannan akwai littafin Tarihul Umami war Rusul, da wanda muka fi saninsa da Tarihul Dabari ko Tarihul Dabari, shi ma ya kawo ta a juz'i na 5, shafi na 148. Sannan akwai littafin Manaqib na Al-Khawarizmi, Ahmad Al-Khawarizmi, shi ma ya kawo wannan wasiya a shafi na 385 zuwa 386. Kuma zan iya cewa ruwaya Al-Khawarizmi wadda ya kawo ta a cikin littafin sa Manaqib, a cikin ruwayan da duk da Ahlus Sunna wal Jama'a suka rawaito na wannan wasiya, zan ce ta fi kusa da ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, domin an samu bambanci na lafazai na ciro wannan ruwayar. Akwai bambance-bambance, musamman an caccanza wasu abubuwa a ruwayoyi na Ahlus Sunna wal Jama'a. Akwai abubuwan da aka jirkita su, ba haka Imam Ali ya faɗa ba, an shafe saboda wata maslaha kamar yadda zan yi ishara. Wasu kuma an jujjuya wani abu, an ɗan yi mata kwaskwarima, amma dai almuhim sun nakalto wannan a wasiya ta Imam Ali alayhi salam. To amma wannan Khawarizmi din, shi wasiyarsa ta ɗan fi kusa wadda aka rawaito daga Ahlul Bait alayhi salam, duk da shi ma a tashi akwai yan matsaltsalu na wasu lafazai da aka shashare. Don haka kafin in shiga karanto wannan wasiya din, zan so in fara kawo wasu, in yi ɗan yi mulahaza ko in kawo wata muƙarana tsakanin wasi yadda aka rawaito wannan wasiya a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma yadda aka rawaito wannan wasiya a cikin littattafanmu na mazhab Ahlul Bait alaihi salam. Wanda daga cikin wannan mulahazar da zan yi, kamar yadda na faɗa, an caccanza wasu abubuwan. Wato kowane marawaici da ya tashi rawaito ta a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ya naƙalto wannan ruwaya, ya rubuta ta daidai da ainihin ra'ayinsa ko son zuciyarsa ko abin da ya yi daidai da mazhabarsa ko abin da yake ƙudurcewa ya ciro wannan, saɓanin yadda aka rawaito ta a cikin littattafai na al-mazhab Ahlul Bait alaihi salam. Wanda daga cikin wannan bambance-bambancen da aka samu, ko in ce yadda aka jirkita wannan wasiya a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a, misali akwai abin da zan bada misali, akwai faɗin Imam Ali alaihi salam a cikin wasiya, kamar yadda zan karanta, yake inda yake cewa Allah Allah fi dhurriyyati nabiyyikum. Imam Ali yana haɗa mu da Allah da iyalan gidan Annabi. To a cikin wannan, a cikin waɗanda suka canza, akwai wannan kalmar ta cewa Allah Allah fi dhurriyyati nabiyyikum, ina gama ku da Allah da iyalan gidan annabinku. To za mu ga an canza wannan a cikin ruwayoyin Ahlus Sunna, inda aka canza ta da Allah Allah fi ummati nabiyikum. Shi Imam Ali ya ce Allah na hada ku da, ina hada ku da Allah da ku kula da iyalan gidan annabinku. To amma su a littattafan Ahlus Sunna an juya, an mai da ita fi ummati nabiyikum, shi a wai ku kula da al'umma annabinku. Bayan a cikin ruwa Imam Ali caye a wasiya Imam Ali cewa ku kula da zuriya annabinku. Wanda ya kawo wannan ruwaya a cikin littafin Abul Faraj al-Asfahani, a cikin zamu ga a cikin Maqatilul Dalibiyin a shafi na 52 zamu ga shi a ruwayarsa an canza wannan zuriya, ba a sa iyalan annabi ba, an sa ummati nabiyikum aka sa. Sannan daga cikin abubuwan da aka canza a cikin littattafan Ahlus Sunna a cikin wannan wasiyar wanda aka jirkita ta, aka yi tahrifin ta, akwai faɗin Imam Ali alayhi salam Allah Allah fi dhimmati nabiyikum, wanda gwargwadon yadda Ɗabari ya ka kenan. A Ɗabari zamu ga Allah Allah fi zuriyati nabiyikum ne. Shi Ɗabari ya kawo Allah Allah fi zuriyati nabi, fi dhimmati nabiyikum, ya ce a canja masa. Shi kuma Abul Faraj al-Asfahani ya ce Allah Allah fi ummati nabiyikum. Shi kuma Imam Ali ce Allah Allah fi ahli baiti nabiyikum.
Ko fi zuriyati nabiyikum. Shi Imam Ali ya ce iyalan gidan Annabi, su kuma sun caccanza, wani ya ce ummati nabiyikum, wani kuma kama Abul Faraj al-Asfahani, shi kuma Dabari a tashi ruwaya a juz'i na 5 shafi na 148 za mu ga shi kuma fi shi ma an canja ta. Sannan akwai faɗin Imam Ali: Allah Allah fi ashabi nabiyikum alladhina lam yuhdithu hadathan wa lam ya'u ko wa lam yu'u muhdithan, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awsa bihim wa la'ana al-muhditha minhum wa min ghairihim wal mu'wi lil muhdith. Wanda Imam Ali alaihi salam anan yana magana, yana cewa ina yi muku wasiya da ainihin sahabban Annabi. Wani irin sahabban Annabi? Sai Imam Ali ya ce wanda ba su kirkira ko ba su kirkiro wani abu a bayan Annabi ba. To a cikin littattafan Ahlus Sunna zamu ga shi ma wannan ibara an cire ta, an shafe ta, inda kawai abin da su suka rubuta Allah Allah fi ashabi nabiyikum fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi awsa bihim. Sai suka ce wai Imam Ali cewa yayi a cikin wasiya ina haɗa ku da Allah da duk sahabban Annabi, bai ware. Bayan shi Imam Ali sai da ya ce wani irin sahabbai, Imam Ali ya yi tafsili, ya ce wanda ba su canza ba a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu koma in shi ma wannan canjawa, za mu koma cikin a Maqatil Ɗalibiyin shafi na 52 da Tarihu Ɗabari, za mu ga ta haka suka kawo. Ma'ana an dai wannan abin da nake so in nuna, in mutum ya koma cikin waɗannan masadir ɗin zai ga cewa wannan huɗu ba a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a an yi tala'ubi, an yi wasa da ita, wato akwai abubuwan da an jijjirkita su, wanda muka kawo aka da muka da mazhab Ahlul Bait alaihi salam, za mu ga cewa ba a caccanza, an kawo ta yadda Imam Ali ya faɗa, duk da bambance-bambancen lafazin, amma dai ba a canza ba. Misali Imam Ali ya ce a kula da iyalan gidan Annaba, ba za mu samu a mazhab Ahlul Bait an canza wannan ba, amma su a can za mu ga an canza wannan lafazin, saboda kamar yadda na faɗa, siyasa da son zuciya na marawaici da kuma yadda yake mazhabarsa. In marawaici baya, misali yana faɗa da iyalan gidan Annabi, to ba zai nakalto abin da aka Imam Ali ya faɗa 100% ba, ya caccanza shi. Akwai abubuwa da yawa da suka ja aka yi ainihin wasa da wannan wasiya ɗin. Amma a tare da haka ina ƙara nanatawa, wasiya ce wajen a makaranta Ahlus Sunna wal Jama'a sun rawaito ta tare da caccanza wasu abubuwa. Shi'a ma mazhab Ahlul Bait alaihi salam su ma sun rawaito wannan wasiya ɗin. Wannan kenan abu na biyu da nake so in yi ishara da shi, ko abu na uku. Sannan kuma akwai matsala ta sanadin wannan ruwaya a mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salam. Ruwaya ce wacce kamar yadda na faɗa akwai a Sheikhul Kulaini ya kawo ta a cikin Kafi a juz'i na 7. Akwai kuma Man la yahduru al-faqih na Sheikh Saduq, irin sa Sheikh Tusi da Sharif Radi a cikin Nahjul Balagha da wasu duk sun kawo wannan huɗu ba, wannan wasiya afwan, kuma wasiya ce wacce take ingantacciya, isnadin ta ingantacce ne. Shi yasa muka koma cikin littafin Mir'atul Uqul a juz'i na 9 shafi na 163, hadisi mai lamba ta 7, zamu ga Al'allamatul Majlisi rahmatullahi alaihi yana cewa wannan wasiya din ko wannan ruwaya da aka kawo wannan wasiya a cikin ta, an kawo da isnadi guda biyu ne, kuma dukkanin isnadan ingantattu ne. Don haka wannan wasiya, ruwaya da wannan wasiya ta zo, ruwaya ce wacce take ingantacciya. Don haka abu na gaba da zan tsallaka yanzu kai tsaye zan fara karanta lafazin a wasiya, inda zan karanto ta daga cikin wannan littafi na Furu'ul Kafi. A cikin littafin Furu'ul Kafi na Fiqatul Islam al-Kulaini Muhammad bin Yaqub al-Kulaini a juz'i na 7, gashi in mutum yana neman wannan wasiya zai iya koma Furu'ul Kafi juz'i na 7, zai samu wannan wasiya a cikin juz'i na 7 zai samu wannan wasiyar a Kitabul Wasaya. A cikin Kitabul Wasaya mutum zai same ta in yana neman ta, babu sadaqatin nabi wa Fatima wal a'immati alaihim salam wa wasayahum. A cikin wasiyoyi, babin da ya kulla yayi magana akan wasiyoyi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa, daga duk mai nema idan ya koma zai sami wannan wasiya a cikin wannan, a cikin Furu'ul Kafi a juz'i na 7 a Kitabul Wasaya. Sannan mutum yana nema dai zai iya koma a cikin wannan littafin na Tahdhib al-Ahkam na a sharhin Muqni'a da Sheikh Tusi yayi a juzi a mujalladi na 9. Mutum yana nema ya koma mujalladi na 9 a bugu na Darul Ma'arif Libdiba'a. In mutum yana nema shi ma in ya koma zai samu wannan wasiyar, Sheikh Tusi ya kawo ta. Amma ni yanzu zan karanta a littafin Furu'ul Kafi ne, duk da zan fara karanta abinda shi Sheikhul Tusi ya fara kawa a ruwayarsa, wanda ruwayar Sulaim bin Qais al-Hilali ce. Shi kuma A Sheikhul Kulaini bai kawo farkon abin da Sheikh Dusi ya fara da shi ba, wanda abin da Sheikh Dusi ya fara a ciki, ya fara faɗa cewa bayan ya koro isnadi anhu an Hammad ibn Isa an Amr ibn Shimr an Jabir an Abi Ja'far. Hanya ta farko kenan, isnadin ya haɗa shi ne daga Imam Ja'far, Abi Ja'far, wato Imam Muhammad al-Baqir, wa Ibrahim. Sannan ya adafi yake cewa wa Ibrahim Ibn Umar an Aban rafa'ahu ila Sulaim bin Qais al-Hilali. Ko da wannan hanya ta bi marfu'iya ce, amma hanya ta farko ba marfu'iya bace, zuwa ga Imam Abu Ja'far al-Imam Baqir alaihi salam. Yake cewa qala Sulaim, Sheikh Dusi a ruwaya sai yake cewa Sulaim bin Qais al-Hilali, wanda yana ɗaya daga cikin keɓantattun sahabban Imam Ali alaihi salam, yana cewa shahidtu wasiyata amiral mu'minin alaihi salam, na halarci lokacin da Imam Ali alaihi salam yake wasiya bayan an sare shi zai yi shahada. Yake cewa hina ausa ila ibnihi al-Hasan, lokacin da Imam Ali alaihi salam yayi wasiya zuwa ga ɗansa al-Imam Hassan alaihi salam, yake cewa wa ashhada alaihi ala wasiyatihi al-Husayn alaihi salam, wanda a wannan lokacin wanda suka yi shaida suka zo wajen wannan wasiyar, lokacin da ya yi a wannan wasiyar akwai Imam Hussein alaihi salam yana gurin, wa Muhammadan, da Muhammad bin Hanafiya dan Imam Ali alaihi salam shi ma yana gurin, wa jami'i wildihi, da duk ƴaƴan Imam Ali alaihi salam suna gurin yayi wannan wasiyar, wa ru'asa shi'ati wa ahli baiti, da kuma sauran manya-manyan ƴan shi'a na Imam Ali alaihi salam duk suna gurin Imam Ali yayi wannan wasiyar, wa ahli baiti, da sauran iyalan gidan Imam Ali, wato duk kowa ya haɗu Imam Ali yayi wannan wasiyar ga Imam Hassan tunda shine magajinsa. ثم دفع الكتاب إليه والسلاح ثم قال لابنه الحسن. Sulaim yake cewa ina gurin sai Imam Ali ya ɗauko makamansa, ko in ce ko ɗamararsa na kayan yaƙinsa, ya ba wa Imam Hassan tunda shine magajinsa, sannan kuma ya ba shi ainihin takaddu ko wasiƙu da sauran wasiya da zai ya ba Imam Hassan alaihi salam. Sannan ya ce da Imam Hassan, ya bunayya, amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an usiya ilaika wa an adfa ilayka kutubi wa silahi kama ausa ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa dafa ilayya kitabahu kutubahu wa silahahu. Imam Ali yake ga Imam Hassan yake cewa yadda ka ga na baka wannan ɗamaratawa da waɗannan wasiƙu ko takaddu da na baka ko littattafai, yake cewa haka ni ma manzo Allah ya min, kuma manzo Allah ne ya ce min, ya Ali, in ka zo yin shahada ka ɗauki waɗannan abubuwan ka ba wa ɗanka Hassan, shi ma ka yi mai wasiya da kamar yadda na ma wasiya, ka ba shi waɗannan littattafai da wannan ainihin makami ko kuma ɗamara da sauransu. Yake cewa wa amarani, Imam Ali yake ga ɗansa Imam Hassan, kuma manzan Allah ni ma ya umarce ni an amiraka, da in umarce ka, idza hadaraka mautu, idan mutuwa kai ma ta zo ma Hassan, me za ka yi? An tarfa a zalika ila akhika al-Husayn, kai ma ka ɗauki wannan ka ba wa ɗan uwanka Imam Hussein alaihi salam. Wato Imam Ali yanzu zai ba Imam Hassan, kuma shi ma Imam Ali yana cewa manzo Allah ne ya bani kuma ya gaya min in baka, kai ma in ya gaya min ka ba wa ɗan uwanka Hussein alaihi salam. Thumma aqbala ala ibnihi al-Husayn faqala wa amaraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tadfa'ahu ila ibnika hadha. Thumma akhadha biyadihi ila ibnihi Ali ibn al-Husayn wa huwa sabiyin. Yake cewa Imam Ali da kanan yake, sannan ya nuna Imam Hussein, yake cewa kai ma idan Hassan ya baya nan, wannan abubuwan Hassan zai baka, kai ma ka karɓa. Idan ka karɓa wannan wasiyar, ka karɓe ta, ka ba wa ɗanka Ali bin Hussein. Lokacin Ali bin Hussein Imam Sajjad kenan, Imam Zainal Abidin, shi kuma yana ɗan ƙarami, yana yaro a gaban Imam Ali. ثم قال لعلي بن الحسين: يا بني، وأمرك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن تدفعه إلى ابنك محمد بن علي. Sannan shi ma lokacin da Imam Sajjad yana yaro, shi kuma Imam Ali alayhi salam ya kalli Imam Sajjad yake cewa kai ma idan ɗanka Muhammad, tun kafin haifi Imam Baqir kenan, yake cewa kai ma idan ɗanka Muhammad ya girma ko lokacin wafa shahadar ka yayi, ka ɗauki wannan ka bashi. Sannan Imam Ali alayhi salam thumma aqbala ala ibnihi al-Hasan faqala, sannan Imam Ali ya juyo kan ɗansa al-Imam Hassan kenan, yake ce masa: ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, anta waliyul amr wa waliyud dam. Yake cewa kaga dai yanzu a lokacin dama Imam Ali yana kwance ba shi da lafiya, an sare shi, yake cewa Imam Hassan: ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, Anta waliyul amr, kai ne majibincin al'amari a bayana, kai ne khalifa, kai ne imami. Wa waliyud dam, kuma kai ne majibincin jini na, wato kai ne al'amarin jini na a hannunka yake na kashe ni da aka yi. Don haka al'amarin jini na yana hannunka, kai ne mai ɗaukar fansa jini na, kai zaka ba haƙƙina an ba, in ji Imam Ali yake ga Imam Hassan. Fa in afauta falak, Imam Ali yake cewa in ka yi afuwa dama gare ka ne wannan, wato jini na dai yana hannunka, in ka dama ga dama ka yi afuwa. Wa in qatalta fadribuhu makana darbatin wala ta'thim. Idan kuma ka zaɓi cewa, Imam yake cewa Imam Hassan, in ka zaɓi kuma cewa kashe shi zaka yi, zaka kashe Ibn Muljam ne, lokacin an tsare Ibn Muljam yana nan tunda Imam bai ainihin cika ba. Imam yake cewa Imam Hassan, in kuma ka zaɓi ka kashe Ibn Muljam ne, to kai masa sara ɗaya kamar yadda ya mun, wala ta'afin, kakka saba, kakka yi sabo a ciki. Faqala uktub, sannan Imam Ali alayhi salam ya faɗa mai sai ce ka rubuta ga wasiyar. Wannan shine abin da a Sheikh Dusi ya fara kawo, amma ni yanzu zan karanta wasiyar ne da abin da a Sheikh Kulaini ya kawo, kamar yadda na karanta na faɗa a cikin wannan littafi na Furu'ul Kafi a juz'i na 7 a cikin Kitabul Wasaya. Zan fara karantowa daga ruwaya Sheikhul Kulaini ne rahmatullahi alaihi da yadda ya kawo ta. Ga duk mai nema zai iya komawa cikin wannan. Sannan kuma abin da nake so in ƙara cewa, ba wai zan tsaya in yi sharhi ba ne sosai akan wannan, saboda wasiya ce kamar yadda na faɗa tana da faɗi kuma tana da ma'anoni, abubuwa da yawa ta tattare. In na ce zan tsaya in yi sharhin komai da yake ciki, to fa ba iya zama ɗaya za a yi ba, ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar, don kowace faƙara, kowace gaba daga cikin gaɓoɓin wasiyar tana buƙatar a tsaya a kanta a yi magana mai tsayi. To amma ba zan yi wannan ba, kawai zan kamar yi fassara ne na'am abin da yake buƙata a ɗan tsaya, zan iya tsayawa in yi sharhi, amma dai zan karanto. Bayan a cikin shafi na 61 a juz'i na 7 a cikin Kitabul Wasaya, a Shekul Kulaini ya kawo ta, yake cewa kanatul wasiyatul ukhra ma al'ula. Wannan shine farkon wasiyar. Bismillahir rahmanir rahim. هذا ما أوصى به علي بن أبي طالب، أوصى أنه يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله. ثم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. A wannan gaba ta farko Imam Ali alayhi salam yake cewa bayan ya ce Imam Hassan ya rubuta, yake cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hadha ma ausa bihi Ali ibn Abi Talib, wannan shine abin da Aliyu dan Abi Talib yayi wasiya da shi. Menene ausa? Imam Ali yayi wasiya annahu, cewa al'amarin da sha'anin, yashhadu, yana shaidawa shi Imam Ali, annahu an la ilaha illallah, cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, babu wani abin bautawa a hakika sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai yake, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wannan a makamin tauhidi kenan, Imam Ali alaihi salam yana kadaita Allah, yana tsarkake shi. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma cewa annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Kuma man Allah, bayan Imam Ali ya ce ina bayan na shaida da Allah, ina shaidawa annabi Muhammad manzan Allah ne, abdahu, bawan Allah ne, sannan kuma abduhu wa rasuluhu, kuma man bawan Allah ne kuma manzansa ne. Arsalahu bil huda, ya aiko shi da shiriya da kuma addini na gaskiya dan ya bayyana shi ga addini baki ɗaya, ko da wato mushrikai sun ƙi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya salati ya tsira da aminci gare shi. Thumma, sannan Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa inna salati, haƙiƙa sallata da nake yi, wa nuski, wato da dukkanin ibadu na al'amura, ko in ce dukkanin wani motsi nawa, duk wata harakat na rayuwata, In ji Imam Ali alaihi salam yake cewa wa mahayaya, da rayuwata, wato duk abin da nake yi na rayuwata da duk abin da na gudanar ni Ali dan Abi Talib, yake cewa lillahi rabbil alamin, ga Allah yake ubangijin talikai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, wa bi dhalika umirtu wa ana minal muslimin. Imam Ali alayhi salam yake cewa da hakan aka umarce ni, kuma ni ne ko da haka aka umarce ni in shaida da Allah ba shi da abokin tarayya, na shaida da manzon Allah, to ina shaidawa da hakan kamar yadda aka umarce ni, wa ana minal muslimina, kuma ni ina daga cikin masu miƙa wuya. Imam Ali alayhi salam wannan yana nuna a matakin farko na gaba farko na cikin wannan wasiya, yana nuna wato tsantsar ikhlasi, ko kuma yadda Imam Ali yana nuna tauhidin Imam Ali alaihi salam da kusancinsa ga Allah, yadda Imam Ali ya nuna komai nashi da yake yi, motsinsa ne, ibadarsa ne, sallarsa ne, komai da yake yi na ibada da duk wani motsi na rayuwarsa, Imam Ali ya ce na yi shi ne ko ya kasance ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa thumma inni أوصيك يا حسن وجميع أهل بيتي وولدي ومن بلغه كتابي بتقوى الله ربكم ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول صلاح ذات البين أفضل من عامة الصلاة والصيام وأن المبيرة الخالقة للدين فساد ذات البين ولا قوة إلا بالله العلي العظيم انظروا ذوي أرحامكم فصلوهم يهون الله عليكم الحساب. Imam Ali alayhi salam a wannan gaba yake cewa thumma inni usika ya Hassan, yake cewa sannan ni Ali dan Abi Talib ina maka wasiya ya kai Hassan, wa jami'a, yanzu Imam Ali yana faɗa wanda zai yi wa wannan wasiya, ina yi maka wasiya na farko ina maka ya Hassan wa jami'a ahli baiti, da kuma dukkanin iyalan gidana ina muku wasiya, wa wildi, da sauran ƴaƴan ƴaƴana da ƴaƴana, wa man balaghahu kitabi hadha, da kuma duk wannan wanda wannan wasiya wannan takarda tawa ta zo gare shi, ina muku wasiya. Duk Imam Ali, yanzu Imam Ali ya faɗa wanda zai wasiya, zai yi wa Imam Hassan tunda shine magajinsa, da Imam Husaini, da kuma duk ƴaƴansa da zuri'arsa, da kuma duk wanda wannan wasiya ta Imam Ali alayhi salam ta je gare shi, kamar mu yanzu da muke karanta da wanda za su zo a nan gaba. Imam Ali yake cewa ina masa wasiya. Da me Imam Ali yake mai wasiya? Yake cewa ina mai wasiya usikum bi taqwallahi rabbikum, da ku ji tsoron Allah, taqawa kenan. Dama taqawa shine abu na farko, mataki na farko addini wanda ake gina komai a kansa. To Imam Ali alayhi salam yake cewa ina muku wasiya, Imam Ali yake cewa yana mana wasiya da mu kasance masu taqawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Imam Ali alayhi salam yake cewa kar ku kasance lallai lallai, la tamutunna, kar ku mutu, illa wa antum muslimun, kan yadda mu mutu, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, face sai kun kasance kuna musulmai. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tufarriqu. Sannan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa Imam Hassan, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, wala tafarraqu, sannan kada ku rarrabu. Wannan yana nuna mana yadda Imam Ali alayhi salam yake nuna muhimmancin wahada, haɗin kan wato musulmi, da kuma kasancewa al'umma musulmi su zamanto sun yi riko da igiyar Allah subhanahu wata'ala, yana kore saɓani da kuma rarraba tsakanin musulmi. Sai Imam Ali alayhi salam yake cewa fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, haƙiƙa ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa salahu zatil bayn afdalu min ammati salati was siyam. Wato gyara tsakanin mutane, gyara al'amarin mutane, gyara a tsakanin mutane, afdalu ya fi min afdal min ammati salatu was siyam, ya fi dukkanin ainihin salloli da azumi. Wato gyara tsakanin mutane ya fi sallah, ya fi azumi.
Gyara zukatan mutane, haɗa al'amarin mutane, kauda saɓani da rarrabuwa a tsakanin mutane, haɗin kan al'umma ya fi sallah, ya fi azumi. Wa annal mubirata al-haliqata lid-din fasadu dhatil bayn. Manzo Allah, Imam Ali yake cewa annabi ya gaya min cewa wato babbar halaka da barna da take lalata addini shine bacin al'umma, ya zamanto akwai barna, fasadi a tsakanin mutane. Kamar yadda muke gani, babban abin da ya jawo muke cikin wahala da musiba shine fasadi da yake tsakaninmu. Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma babu wato ainihin kuwa, wato babu wani ƙarfi da iko illa billahi al-aliyyil azim, sai ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-ali wanda yake maɗaukaki, al-azim wanda yake mai girma. Unzuru dhawi arhamikum. Imam Ali alayhi salam yake cewa ku yi duba, wato ku kula zuwa ga zawi arhamikum, makusantanku, yake yin wasiya. Fasiluhum, wato ku sada zumunci. Imam Ali alayhi salam shi ma yana nuni zuwa ga muhimmancin sada zumunci. Fasiluhum, Imam Ali yake cewa ku sada zumunci, yuhawwinu Allahu alaikum alhisab. Idan kuka sada zumunci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe muku hisabi. Wato a nan za mu fahimci cewa idan mutum yana so Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe masa hisabi, ya samu hisabi mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ranar lahira, shine ya kula da zumunci, sannan kuma ya kula da na'am makusanta, ya kula da zumunci. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe masa wannan. Kamar yadda wannan abu ne wanda yake akwai ruwayoyi da yawa, mun ce dama ba za mu faɗaɗa ba, amma akwai ruwayoyi da yawa da suke nuni zuwa ga muhimmancin sada zumunci. Kuma dama shi abinda sada zumunci abu ne wanda yake wajibi a cikin addinin musulunci. To Imam Ali alayhi salam yake cewa ku kula da wannan. Sannan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fil aitam fala taghibbu afwahahum ولا يضيئوا بحضرتكم، فقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: من عال يتيما حتى يستغني أوجبه الله عز وجل له بذلك الجنة كما أوجب لآكل مال اليتيم النار. الله الله في القرآن، فلا يسبقكم إلى العمل به أحد غيركم. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, fil aitam, a cikin ku kula da ainihin marayu. Fala taghibbu afwahahum. Imam Ali alayhi salam yake cewa kar ya zaman to kun yi abin da ake cewa a sha ruwan tsuntsaye, shine taghibbu, ku yi wa bakinsa a sha ruwan tsuntsaye. Imam Ali alayhi salam yake cewa kar ku saki ku yi wa bakin marayu a sha ruwan tsuntsaye, wato yau ku basu, gobe kar ku basu. A'a, ku basu, ku kula da marayu. Wanda shi ma kula da marayu abu ne wanda yake cikin abu da yake cikin addinin musulunci mai muhimmanci, wanda addinin musulunci ya ƙarfafa shi, kulawa da marayu, ta yadda kula da marayu abu ne da yake gina al'umma, yake gina wato kyakkyawa al'umma. To Imam Ali alayhi salam yake wasiya da kula da marayu. Sannan ce kada ya zamanto, yake gawa yake ce musu kar ya zamanto cewa wala yadhi'u bi hadratikum, kai ya zamanto an tabar da al'amarin marayu sun shiga cikin wahala alhalin kukuna nan, yake ga Imam Hassan da sauran 'ya'yansa. Faqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali alaihi salam yake cewa haƙiƙa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, yana cewa man ala yatiman hatta yastaghniya awjabahu Allah azza wa jalla lahu bidhalika aljanna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin maraya, ya kula da maraya, ya ɗauki nauyinsa, ciyarwarsa, shansa, suturarsa, har ya zamanto wannan marayan ƙarfinsa ya kai ya wadatu da a ɗauki nauyinsa, to manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa aljanna. Duk wanda ya yi maraya wannan, ya wadatar da maraya, ya ɗauki nauyinsa, ya iyalantar da shi, kama aujaba Allah, kama aujaba li akili malil yatimin nar, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wuta ga duk wanda ya ci dukiyar maraya ba tare da wani haƙƙi ba. Mutum ya ci dukiyar maraya, to Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masa wuta. To kamar yadda Allah ya rubuta masa wuta, ya wajabta wanda ya mai cin dukiyar marayu, Allah ya sa shi zai shiga wuta.
To haka Allah ya sa duk mai kula da marayu, Allah subhanahu wata'ala ya saka shi zai shiga aljanna. Duk wanda ya kula da maraya shi kuma zai shiga aljanna. Sannan Imam Ali alayhi salam yake cewa Allah Allah fil Qur'an, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah da ku kula da Alqur'ani. Fala yasbiqukum ila al'amali bihi ahadun ghayrukum. Imam Ali alayhi salam yake cewa kar ku yadda wani ya riga ku yin aiki da Alqur'ani ba ku ba. Wato kai ya zamanto yake cewa Imam Ali yake cewa kai ya kasance a samu wani yana riga mu yin aiki da Alqur'ani, a samu wani ya fi mu aiki da Alqur'ani. Imam Ali alayhi salam yake cewa yana mana wasiya da mu kula da Alqur'ani, domin wannan wasiya ba iya wanda suke gurin yake wasiya ba, har ya ce da duk wanda saƙon sa ya zo gurin. To Imam Ali yana mana wasiya da mu kula da Alqur'ani, kuma dama Alqur'ani shine ɗayan abubuwa guda biyu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wasiya da su. Qur'ani shine ɗayan turaku guda biyu na addinin musulunci, wato Alqur'ani da iyalan gidan manzan Allah. To Imam Ali alaihi salam yake cewa mu kula da Alqur'ani, kan wani ya riga mu yin aiki da Alqur'ani. Sannan Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi jiranikum fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi awsa bihim wa ma zala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yusi bihim hatta dhananna annahu sayuwarrithuhum. Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi jiranikum, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, fi jiranikum, a cikin al'amarin makwabtanku. Wato nan kuma Imam Ali alayhi salam a wannan gabai yana yin wasiya ne da kulawa da haƙƙi na maƙwabtaka. Kamar yadda muka sani, maƙwabtaka a addinin musulunci abu ne daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya bashi kulawa da muhimmanci sosai, haƙƙi na maƙwabtaka, domin yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke gina al'umma, a sami ingantacciyar maƙwabtaka da samun kyakkyawar alaƙa tsakanin makwabta. To Imam Ali alayhi salam yake cewa yana mana wasiya, yana wasiya da haƙƙin makwabta. Fa innan nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awsa bihim, yayi wasiya da makwabta. Wa ma zala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba yana yin wasiya ga akan makwabta da haƙƙin maƙwabtaka, inji Imam Ali, hatta zananna annahu sayuwarrithuhum, sai da muka zaci cewa ainihin makwabta za su yi gado, wato manzo Allah zai sanya su su yi gado, wato manzo Allah zai sa ya zama akwai gado tsakanin makoci da makoci, makwabci da makwabci, saboda yadda annabi ya ringa wasiya akan kulawa da haƙƙin maƙwabtaka. Imam Ali alayhi salam a lokacin ya ce sai da muka yi tunanin annabi yana so ya ce makoci shi ma zai yi gadon mutum kamar yadda 'ya'yan cikinsa za su yi gado. To kaga wannan yana ƙara nuna mana muhimmanci da haƙƙin maƙwabtaka a addinin musulunci. Sannan Imam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi baiti rabbikum fala yakhlu minkum ma baqitum fa innahu in turika lan tanadharu wa adna ma yarja'u bihi man ammahu an yaghfira lahu ma salaf. Allah Allah fi salah فإنها خير الأمل، إنها عمود دينكم. الله الله في الزكاة، الله الله في الزكاة فإنها تطفئ غضب ربكم. الله الله في شهر رمضان فإن صيامه جنة من النار. الله الله في الفقراء والمساكين فشاركون فيما يشكون. الله الله في الجهاد بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم فإنما يجاهد رجلان، إمام هدى أو مطيع له مقتد بهدى. Imam Ali alaihi salam a wannan gaba sai ya ci gaba da bayani akan abubuwan da suke wajibai a addinin musulunci, kuma wanda suke mafiya muhimmanci daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa bayi. Shine yake cewa Allah Allah fi baiti rabbikum. Imam Ali alaihi salam yake cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah A cikin kulawa da ziyarta ɗakin Ubangijinku, shine wato abin da ya shafi ziyara na ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya shafi aikin hajji da sauran ziyartar ɗakin Allah kamar umara. Imam yake cewa fala yakhlu minkum ma baqitum, kar ku sake a kar ku sake zamanto cewa an samu wani lokaci ba kwa ziyartar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, kun kyala ɗakin Ubangiji ba ku ziyarce shi ba. Fa innahu in turika lam tunazaru. Imam Ali alayhi salam yake cewa idan aka bar ɗakin Allah ba a ziyarce shi ba, lam tunazaru, ba za a saurara muku ba, ba za a kalle ku ba, mutane ba za su girmama ku ba, ba za ku samu matsayi a wajen Ubangijinku ba. Barin Imam Ali alayhi salam yana nuna mana muhimmancin ziyartar ɗakin Ubangiji a wannan gaba. Sannan yake cewa wa adna ma yarja'u bihi man ammahu an yaghfira lahu ma salaf. Imam Ali alaihi salam yake cewa mafi kusa ko mafi karanta abin da mutum zai samu in ya ziyarci ɗakin Allah subhanahu wata'ala shine Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Mafi karanci, wato wannan yana ƙara nuna mana girma da matsayi na ziyartar ɗakin Allah subhanahu wata'ala da sauke farali. Imam yake cewa in dai mutum ya je wannan yayi hajji ko ya ziyarci ɗakin Allah ziyara karɓaɓɓiya, to mafi ƙarancin abin da Allah zai ma shine gafarta ma zunubi. Wannan shine mafi karanci. To ina ga mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala zai mana. Imam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi salati fa innaha khairul amali innaha amud dinikum. Yake cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah fi salati, wajen kulawa da sallah, fa innaha khairul amal. Imam yake cewa sallah ita ce mafi alkhairin ayyuka da za ku yi. Innaha amudu dinikum, sallah ita ce ginshiki na addininku, kamar yadda ya zo a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-salatu amududdin, ita sallah ita ce ginshiki da take riƙe addini. Wa nurus samawati wal ard, kuma ita sallah ita ce hasken sammai da ƙasai. Imam Ali zamu ga a cikin wannan huɗuba kamar yadda zai zo ko wannan wasiya yana ƙarfafa al'amarin abin da ya shafi sallah, yana ƙarfafa al'amarin sallah. Sannan ya ci gaba da cewa Allah Allah fi zakat, ita ma zakka tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wajibai a addinin musulunci, da musulunci ya ba wa muhimmanci ya ƙarfafa shi. Imam yake cewa Allah Allah fi zakat, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku kula da al'amarin abin da ya shafi zakka na tsarkake dukiya. Fa innaha tudfi'u ghadaba rabbikum, domin ita zakka tana kashe fushin Ubangijinku, wato tana ijiye fushin Ubangiji. In mutane ma matuƙar kuka yi riko kuka kula da al'amarin fitar da haƙƙin Ubangiji na zakka, Imam Ali alayhi salam yake cewa fushin Allah ba zai saukan muku ba, ba zai kusance ku ba fushin Allah subhanahu wata'ala. Wannan zakka kamar yadda muka sani shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya ƙarfafa. Ayoyi da yawa da Alƙur'ani suka yi magana, aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Ayoyi da yawa tili a cikin Alƙur'ani sun yi magana akan muhimmancin zakka da wajabcin fitar da zakka, haƙƙi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma ita al'amarin zakka, fidda zakka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake gina al'umma, ya samar da ingantacciyar al'umma da babu matsala da fitina a cikinsu. Na farko mutum zai tsarkake zuciyarsa in mutum ya fitar da zakka. Sannan kamar yadda ya zo a cikin aya, ka karɓi sadaka daga gare su, wannan zai tsarkake su. Mutum zai tsarkake shi wanda ya fitar da zakka ɗin, zakkan nan da ya fitar za ta tsarkake shi, sannan kuma ta tsarkake masa dukiyarsa. Duk dukiyar da ake zakka, Allah subhanahu wata'ala zai sanya albarka, ya tsarkake wannan dukiyar, ya kauda dukkan fitina, ya kauda dukkan musibu da mugun ji da mugun gani da ga wannan dukiyar. Duk dukiyar da ake fitar da haƙƙin Allah a cikin ta, wato zakka. Dama shi ma'anar zakka shine tsarkakewa. In mutum ya fitar da zakka, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake kansa, sannan kuma ya tsarkake dukiyarsa, sannan kuma ya gina wasu, ya fidda haƙƙin Allah, ya gina al'umma, ya taimaki musulunci. Domin shi al'amarin zakka gina kai ne, gina zuciya ne, tsarkake dukiya ne, da kuma gina al'umma musulmi, rage talauci da rage matsaltsalu da matsaloli. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa al'ummar musulmi suka faɗa musiba a wannan lokaci, akwai wasa da al'amarin zakka, wasa da al'amarin fitar da dukkan saurorin haƙoƙin Ubangiji. Haƙƙin khumusi ne, haƙƙin zakka ne.
To in dai da ana fitar da su, matsala na talauci da za a samu sauƙi na talauci, da masu kuɗi suna daurewa su fidda haƙƙin Ubangiji daga cikin dukiyarsu. To Imam Ali alayhi salam yake cewa Allah Allah fi zakat, ina haɗa ku da Allah, da Allah, ina gama ku da Allah da ku kula da al'amarin zakka, domin tana kashe fushin Ubangiji. Wato da al'umma take so ta nisan fushin Ubangiji kai ya saukan mata, to ta kula da al'amarin zakka. Kuma zakka mun faɗa, ruwayoyi da ayoyi da yawa sun zo suna magana akan aqimus salata wa atuz zakata. Sannan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi shahri Ramadan, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah da al'amarin watan Ramadan. A bai ma iya magana akan azumi, Imam Ali ya ƙara ƙarfafawa akan Imam Ali yana magana akan wajibi na aikata azumin watan Ramadan, mutum ya azumin watan Ramadan. Imam Ali alayhi salam ya ce ina muku wasiya da shi, to ku kula da azumin watan Ramadan, fa inna siyamahu, domin azumtar azumin watan Ramadan junnatun minan nari, garkuwa ne daga wuta. Wato in dai mutum yana so ya samu garkuwa daga wuta Allah subhanahu wata'ala, yana so ya samu garkuwa daga azabar Allah subhanahu wata'ala, to ya Imam Ali alayhi salam yake cewa ina masa wasiya da ya kiyaye haƙƙin azumin watan Ramadan, ya kiyaye alfarma ta watan Ramadan, ya yi azumi don ya samu taƙawa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To Imam Ali alayhi salam yake cewa in dai kana so ka samu garkuwa, to ka kula da haƙƙi, ka kula da azumin watan Ramadan. Kuma azumi ya zamanto azumi na fiƙihu, azumi na haƙiƙa, mutum ya kame da ci da sha, daga barin ci da sha, ya tsarkake kuma niyya, ya tsar duk abin da aka ce kan mutum yayi yana aikata azumi, yana bata azumi, ya nisance su. Sannan ya nisanci duk abubuwan da suke, wannan shine azumi na shari'a na fiƙihu. Ya kuma yi azumi wanda yake na haƙiƙa tsakaninsa da Ubangiji, babu ƙarya, babu gulma, babu jayayya, duk wasu abubuwa makruhati ya nisance su da ba a so mai azumi yayi, ko da ba sa bata azumi, to duk ya kiyaye wannan alfarma, ya kiyaye wannan azumi. Sannan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fil fuqara'i wal masakin. Imam Ali alayhi salam yake cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah fil fuqara'i, a cikin al'amarin talakawa, ku kula da talakawa, wal masakin, ku kula da miskinai. Talaka wanda mai ya kasance ba shi da cin shekara, ba shi da abin da zai ci na tsawon shekara, sai ya fita ya nema. Miskini kuma wanda ya zamanto cewa cin rana ma ba shi da shi, cin yau ba shi da cin yau kwata-kwata, ba shi da ƙutul yau. To Imam Ali alayhi salam ya ce ku kula da talakawa, ku kula da miskinai. Fasharikuhum fi ma'ayishikum, ku yi musharaka, ku yi tarayya da su a cikin al'amari na rayuwarku. Wato kai zamanto cewa masu kuɗi sun ware, masu dukiya, masu hali a cikin ku, masu hannu da shuni sun ware daban, sun tura talakawa gefe. Imam Ali alayhi salam yake cewa ku yi haɗaka, ku masu hannu da shuni, ku yi haɗaka da talakawa. Wanda wannan gaba ita ma tana ɗaya daga cikin abu muhimmai in dai kana riko da Imam Ali alaihi salam, in dai kana so ka al'umma musulmi ta ginu. Imam Ali alaihi salam ya ce ku kula da al'amarin da ya shafi a talakawa da miskinai. Kulawa da al'amarin talauci ko talakawa wanda ba su da shi da miskinai yana ɗaya daga cikin abin da zai gina al'umma ta musulmai, zai gina kyakkyawa al'umma in ya zamanto ana kulawa da talakawa da miskinai, yawan yin sadaka, yawan kyautata wa talakawa, rayuwa tare da su, ɗauke biyan bukatunsu, ɗauke matsaltsalolinsu. To Imam Ali alayhi salam ya ce a kula da wannan, domin shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake gina kyakkyawa al'umma. Sannan Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fil jihad, ya ce ina gama ku da Allah subhanahu wa ta'ala, ina gama ku da Allah fil jihadi, da ku kula da al'amarin jihadi, kiyaye haƙƙin jihadi. Wani irin jihadi? Imam Ali alayhi salam ya ce jihadi bi amwalikum, da ainihin jihadi na dukiya. Mutum ya yi jihadi da dukiya don ɗaukaka kalmar Allah, da ɗaukaka addinin Allah, da ɗaukaka tafarkin Allah, mutum ya jihadi da dukiyarsa. Wa anfusikum, Imam Ali alayhi salam ya ce ku yi jihadi da kawunanku, ku kanku ku yi jihadi da kawunanku. Wa alsinatikum, sannan jihadi na harshe, da harasanku ku yi jihadi. Kamar yadda muka sani dama akwai jihadi na zuciya, akwai jihadin nafs ko jihadi na nafsu, yadda mutum zai yaƙi kansa kan kansa, da kuma yadda mutum zai yi jihadi na rai, da jihadi na harshe, da jihadi na dukiya.
To Imam Ali alayhi salam ya ce duk ina haɗa ku da Allah ku kula da wannan jihadin guda, waɗannan nau'o'in na jihadi. Ya ci gaba da cewa fa inna ma yujahidu rajulani, domin mutum biyu su suke yin jihadi, kaɗai mutum biyu ne suke yin jihadi, inji Imam Ali. Dawa dawa? Imam yake cewa imamu hudan, limami na shari'a, jagoran shari'a, au muti'un lahu muqtadin bi hudahu, ko kuma mai yin biyayya gare shi, muqtadin bi hudahu, mai yin koyi ko mai yin riko da koyi da shiryawarsa. Wato mutum biyu ne kaɗai suke yin jihadi. Duk wanda kaga yana yin jihadi ɗayan biyu ne, inji Imam Ali. Ko dai imamu hudan, wato jagora ne na shirya, au muti'un lahu, ko kuma wanda ya zama shi biyayya yake ga jagoran shirya, muqtadin bi hudahu, yana yin koyi da shiryar wannan jagoran na shirya, su kaɗai suke yin jihadi. To Imam Ali alayhi salam yake cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah subhanahu wata'ala da jihadi, jihadi na dukiya, jihadi na harshe, jihadi na nafsu. Shi yasa za mu ga akwai ruwaya da ta zo, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura wata ƙaramar sariya ta yaƙi. Bayan sun dawo, wannan ƙaramar rundunar yaƙi sun dawo, manzo Allah ya yi musu murna, ana ta murna an yi nasara a wannan yaƙin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa maraba da ƙaramin jihadi da kuka je kuka yi. Mutane suka yi mamaki, ya Rasulullah, an je an fafata a filin daga, an yi abubuwa, gashi an dawo kuma ana, manzo Allah ya siffanta wannan yake cewa da ƙaramin jihadi ne wannan yaƙi, shine ƙaramin jihadi. To wanne ne babban jihadi? Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yake cewa babban jihadi shine jihadun nafs, jihadi da nafs, mutum ya yaƙi ainihin nafsu, mutum ya yaƙi kanshi, ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi miyagun ɗabi'u, ya tsarkake kansa, to shine babban jihadi, jihadun nafs. To Imam Ali alayhi salam a wannan gaba shi ma yana ƙarfafa al'amarin jihadi. Sannan Imam alayhi salam ya ci gaba da batu akan dai wannan wasiya, yake cewa Allah Allah fi dhurriyyati nabiyyikum fala yadhlumanna bi hadratikum, fala yudhlumanna bi hadratikum wa bayna dhahranikum wa antum taqdiruna ala ad-daf'i anhum. Allah Allah fi ashabi nabiyyikum alladhina lam yuhdithu hadatha wa lam yu'u muhditha, فإن رسول الله صلى الله عليه وآله أوصى بهم ولعن المحدث منه ومن غيرهم والمؤوي للمحدث. Imam Ali alayhi salam a wannan gaba yake cewa Allah Allah fi dhurriyyati nabiyikum, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku duba Allah, ku duba Allah a cikin al'amarin zuri'a ta annabinku. Wato Imam Ali alaihi salam yana magana, Imam Ali alaihi salam yana magana akan cewa ku kula da zuri'a annabinku, ku kula da zuri'a annabinku. Yayi ishara a baya da Alƙur'ani, wanda a baya za mu ga cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa ku kula da Alƙur'ani. A baya mun karanta Imam Ali alaihi salam yana cewa Allah Allah fil Qur'an. Dama mun faɗa annabi da zai yi wasiya abu biyu ya bawa wannan al'umma, abubuwa guda biyu annabi ya bawa wannan al'umma, wanda hadisai mutawatirai wanda ba zai yi su karɓi musu ba, ko ba wanda zai masa wannan hadisai sai wanda yake mu'anidi, mai kin gaskiya da taurin kai, mai masa al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda yake masa cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wasiya da iyalan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wasiya da Alƙur'ani, ya yi wasiya da iyalan gidansa. Ya zo a cikin littattafai mafi inganci na Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ya zo a littattafai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, a Shi'a, a littattafan Shi'a da littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Annabi ya yi wasiya da a riƙe Alƙur'ani, ya ce ya ban mana wasu abubuwa masu nauya ya guda biyu, da littafin Allah da iyalan gidansa, a kitaballahi wa itrati ahla baiti. To a wannan wasiya ta Imam Ali shi ma yana kwancen nan bayan an sare shi, to Imam Ali yana ƙara ƙarfafa wannan wasiya ta annabi, yake cewa ina gama ku da Allah, ku kula da Alƙur'ani, ku kula kuma da zuriya annabinku. Imam Ali alayhi salam yake cewa fala yuzlamanna bi hadratikum, ko fala yuzlamanna bi hadratikum wa baina dhahranikum wa antum taqdiruna ala dafa'i anhum. Kada ya zamanto cewa an zalunci iyalan gidan annabi, inji Imam Ali yake yin wasiya ga Imam Hassan da Imam Husaini da mu gaba ɗaya, yake cewa kar ya zamanto an zalunci iyalan gidan annabi, muna kuna nan kuna kallo, Kuna da ikon ku kare wannan zaluncin da za a yi musu, amma ba ku kare ba. Wannan wasiya ce mai girma Imam Ali alaihi salam yake yi, yake cewa ku kula da iyalan gidan manzo Allah, kuma kar ku kuskura ku zamanto ana cutar da iyalan gidan Annabi, kuna da ikon ba su kariya ba ku ba su ba. Wannan shi yake nuna mana wajabci da muhimmancin bawa iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kariya. Wajibi ne gare mu gwargwadon iko mu yi sadaukarwa da ruhi da jini da jiki da mutuncinmu da komai namu, dukiya da duk abin da Allah ya mallaka mana, mu sadaukantar da shi wajen ba wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya. Dole mu ba su kariya matuƙar muna da ikon wannan. To ko me wannan zai lazumta, dole mutum ya yi, ya ba wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa kar ku kuskura ku zaman ya zamanto ana zalunta iyalan gidan Annabi, za ku iya ba su kariya ba ku ba su kariya ba. Shi yasa za mu ga tarihin al'amarin iyalan gidan Annabi alaihi salam tun daga farkon musulunci har zuwa yanzu akan wannan tafarki ake, ana zalunta iyalan gidan Annabi. To inda ya zamanto kuna da iko, dole ku ba su iyalan gidan Annabi kariya. Za mu ga an kashe a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, akwai wanda suka ba su kariya a wannan lokacin. Muka kalli waqi'a ta abin da ya faru a Karbala, an samu sahabban Imam Hussein alaihi salam wanda suka ba Imam Hussein alaihi salam kariya da sauran iyalan gidan Annabi. To Imam Ali alaihi salam yake cewa ina muku wasiya da iyalan gidan Annabi, kar ya zamanto cewa an zalunci, ana zaluntar su, ku kuma kuna nan alhalin kuma za ku iya taimaka musu ku ba su kariya, to kar ku kuskura ku ki ba su kariya. Sannan Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi ashabi nabiyikum, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah cikin al'amarin sahabban annabinku. Imam Ali alaihi salam yana wasiya da a kula da ƴaƴansa, su kula da zuri'arsa, su kula da dukkan wanda wannan saƙo na Imam Ali alaihi salam ya zo masa. Imam Ali yake cewa ya kula da al'amarin sahabban Annabi. Wani sahabbai? Alladhina lam yuhdithu hadatha, wanda na yi ishara a baya, littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a sun a cikin waɗanda suka kawo wannan huɗuba sun yi wasa da wannan wasiyar. In suka zo nan suna shaƙe wannan abin kawai, suna cewa Allah Allah fi ashabi nabiyikum, sai su share ragowar magana da Imam Ali alaihi salam. Na'am, Imam Ali yayi wasiya da a kula da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma wani irin sahabbai? Imam Ali yake cewa alladhina lam yuhdithu hadatha, wanda ba su farar da wani abu ba, wani fararren abu a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walam yu'u muhditha, sannan ba su ainihin bawa biɗa ko wani fararren abu matsuguni a cikin addinin musulunci ba. To Imam Ali alaihi salam ya ce duk sahabin da bai yi wannan ba, ku kula da shi. Wannan yana nuna mana kamar yadda da yawa wasu suke tuhumar 'yan Shi'a ba sa kula da sahabbai, babu abubuwan da suke nuna matsayin sahabbai a wajensu ko abin da ya kama da haka. Wannan kage ne da shari kwata-kwata. Wannan gashi ɗaya daga cikin littafi, shine littafi kusan mafi daraja a cikin littattafan Shi'a Imamiyya, na daga littattafan da suka zo mana a wannan a zo hannunmu, wato littafin Alkafi. Gashi Imam Ali alaihi salam yana wasiya da 'yan shi'arsa da masoyansa da 'ya'yansa da zuri'arsa, Imam Hassan da Imam Hussein, da duk wanda yake gurin da duk wanda yake sauraron wannan wasiya ta Imam Ali ko ta zo masa. Imam Ali alaihi salam ya ce ya kula da sahabban Annabi, ya kula da sahabban Annabi. Wani sahabbai? Imam Ali alaihi salam yake cewa sahabban da ba su fara da wani mummunan abu a bayan manzan Allah ba. Da haka in Shi'a suna son sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna ƙaunar sahabban Annabi, suna nema musu yarda Allah subhanahu wata'ala. Sai dai cewa ba kamar yadda ba kowane sahabi ba, yan Shi'a suna ware, akwai sahabbai wanda ba su aikata wani abu a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda ya saba wa Annabi ba. Sahabban da suka kula da al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to yan Shi'a suna ƙaunar su, suna girmama su, suna cewa radiyallahu anhum wa radu anhum. To Imam Ali alaihi salam ya yi wa yan Shi'a wasiya da su kula da irin waɗannan sahabban wanda suka riƙe amanar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan Shi'a a al'amarin sahabbai ba sa wuce gona da iri, sannan kuma ba sa gazawa. Yan Shi'a suna tsaka-tsaki yadda manzan Allah ya ajiye su, yadda tarihi ya nuna, yadda a'immatu Ahlul Bait alaihi salam suka dora su akan al'amarin sahabbai. La ifrata wala tafrid, ba sa wuce, yan Shi'a ba sa wuce gona da iri akan al'amarin sahabbai, sannan kuma ba sa gazawa a cikin al'amarin sahabbai. Ba sa cewa dukkanin sahabbai radiyallahu anhum ko udulun kulluhum udulun. Yan Shi'a ba ma kudurta wannan.
Kamar yadda kuma ba ma cewa duk sahabban Annabi mutanen banza ne, astaghfirullah, ba ma cewa wannan. A cikin sahabbai akwai da yawa mutanen kirki wanda suka riƙe al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka riƙe alƙawarinsa, suka bashi kulawa. Akwai kuma wanda ba su yi wannan ba, suka aikata abubuwa marasa daɗi, kuma wannan babu wanda ya isa ya kore shi, abu ne wanda yake tabbatacce a cikin tarihi, tarihi ya tabbatar da shi, babu wanda ya isa ya kore wannan. Da haka mu 'yan Shi'a ba ma wuce gona da iri a cikin al'amarin sahabbai, mu ce duk sahabbai tsarkakakku ne, mutanen kirki ne, ba su aikata komai ba, kaza da kaza, abubuwa dai na wuce gona da iri a cikin al'amarin sahabbai, ba ma yin wannan. Sannan kuma ba ma wuce gona da iri ko ba ma gazawa da takaitawa mu ce sahabban Annabi duk mutanen banza ne, astaghfirullah, 'yan Shi'a ba ma wannan. Mu dai mun tsaya tsaka-tsaki ne, muna tare da nassi, abin da tarihi ya nuna. In tarihi ya nuna sahabi mutumin kirki ne, za mu girmama shi, Allah ya ƙara masa yadda. In kuma tarihi ya nuna sahabi a akasin haka ne, ya saba wa Annabi, ya ci amana Annabi, ya zalunci iyalan gidan Annabi, za mu ce ba mu babu shi. Ba ma wuce gona da iri, sannan kuma ba ma takaitawa, la ifrada wala tafrid. To Imam Ali alayhi salam yake cewa yana mana wasiya da sahabban Annabi wanda ba su farar da wani abu ne daga bid'a da barna a cikin addini ba bayan Annabi baya nan. Ya ci gaba da cewa fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awsa bihim, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wasiya da a kula da sahabban Annabi wanda ba su farar da wani mummunan abu a bayan Annabi ba. Annabi ya yi wasiya da mu kula da su. Muna kula da sahabban Annabi wanda ba su farar da wani mummunan abu ba, muna cewa radiyallahu anhum wa radu anhum, kuma adalai ne, mutanen kirki ne, Allah ya ƙara musu yadda ya ba mu albarkarsu. Wala anal muhditha minhum wa min ghairihim. Imam Ali alayhi salam yake cewa sannan manzo Allah ya la'anci duk wani wanda ya farar da mummunan abu a cikin addini, minhum, daga cikin sahabbai yake, wa min ghairihim, ko kuma ba sahabi ba ne. Annabi ya tsine duk wani wanda ya farar da wani mummunan abu, dan bid'a wanda ya farar da mummunan abu a cikin addini, ya ci amana Annabi, Annabi ya la'ance shi, sawa'un sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Imam Ali alayhi salam yake cewa to na ji Annabi yayi wannan. Wal mu'wi lil muhdith, da duk wanda yayi wa bid'a masauki, sawa'un dan sahabi ne ko tabi'i ne ko tabi'u tabi'ina ne ko ba tabi'i ba ne, mutane ne sauran mutane gama gari har zuwa tashin al'iyama, Annabi ya la'anci duk wanda ya farar da bid'a da barna a cikin addini, sahabi ne ko ba sahabi ba ne. Sahabbai da suka kula da alkawarin Annabi, suka kula da amana Annabi, suka kiyaye wasiya Annabi, muna girmama su, radiyallahu anhu, muna neman albarkarsu. Amma sahabban da suka yi akasin haka, wannan mun raba gari da su, kamar yadda suka raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine matsayin 'yan Shi'a, kuma shine matsayin Imam Ali gashiya a cikin wasiyarsa da ya faɗa. Sannan yake cewa wannan kenan magana akan sahabbai da iyalan gidan Annabi a cikin wannan wasiya ta Imam Ali alaihi salam. Sannan Imam alaihi salam ya ci gaba da cewa Allah Allah fi nisa'i wa ma malakat aymanukum fa inna akhira ma takallama bihi nabiyyukum alayhi salam an qala annahu qala usikum bidha'ifayn النساء وما ملكت أيمانكم. Imam Ali alayhi salam yake cewa Allah Allah fi nisa, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah ga al'amarin mata. Ku kula da mata, ku kiyaye alfarman mata, ku kiyaye haƙƙin mata. Wannan yana nuna insaniya da yadda Imam Ali alayhi salam yake kulawa da masu rauni, yadda musulunci ya nuna mana kulawa da al'amarin mace, muhimmancin mace da matsayinta da darajarta a cikin addinin musulunci. Mace ba abin wulaƙanta ba ce a cikin addinin musulunci. Mace tana da girma da daraja, abu ne mai tsada da daraja a cikin addinin musulunci, ba kamar yadda wasu suke ɗaukan mace kamar wani wulaƙantaccen abu ba, ko wani abu da ba shi da daraja, ko wani abu da gashi nan ne kawai. To wannan wasiya ta Imam Ali ko Imam Ali alayhi salam yake cewa ina muku wasiya da ku kula da al'amarin mace, mata. Imam yake cewa wa fi ma malakat aymanukum, da abin da daman ku ta mallaka, wato na daga bayi. Imam Ali alayhi salam yake cewa su ma ku kula da su, duk masu rauni ne, da mata da bayi da duk wanda kuke da iko a kansa. To Imam Ali alayhi salam yake cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, ku kula da shi, ku kula da mata, ku kula da abin da daman ku ta mallaka. Fa inna akhira ma takallama bihi nabiyukum alayhi salam. Imam Ali alayhi salam yake cewa domin lallai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi magana a kansa a ƙarshen rayuwarsa, Annahu qala, ya yi wasiya, usikum bid da'ifain. Manzo Allah ƙarshen rayuwarsa ya ce ina muku wasiya da rauna na guda biyu. Su wane ne? Annisa'u wa ma malakat aymanukum, mata da abin da damanku a ainihin ta mallaka. Imam Ali, manzo Allah yayi wasiya da a kula da haƙƙin mata, a kula da alfarman mata, a kula da matsayin mata, a kula da martaban mata. Masu rauni ne, manzo Allah ya ce a jikansu, a tausaya musu, a rungume su hannu biyu, ka ɗauke su wasu abubuwa da ba su da muhimmanci. Manzo Allah ya ce a kula da su. Da kuma al'amarin bayi shi ma a kula da su, masu rauni ne. Wanda muka koma akwai ruwayoyi da yawa karantarwa addinin musulunci ne al'amarin mata. A har Imam Ali alayhi salam za mu ga muka koma a maganganunsa da hudubobinsa da zantuttukansa yadda yake ƙarfafa al'amarin mata da kulawa da su da ba su muhimmanci, ka ɗauke su a matsayin wulaƙantattun abubuwa ko abubuwa da ba su da daraja. Bayan Allah ne masu girma, domin mata su suke sana'anta al'umma. Duk wani wanda kaga ya zamantowa ne, ya mace ce ta sana'anta shi. To Imam Ali alayhi salam yake cewa a kula da al'amarinsu, da haka nan al'amarin bayi. Sannan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa as-sala as-salata as-sala la takhafu fillahi lawmatu la'im yakfikum Allahu man abakum wa bagha alaykum qulu lin-nasi hasana kama amarakum Allahu azza wa jal ولا تتركوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فيولى الله أمركم شراركم ثم تدعون فلا يستجاب لهم عليهم. وعليكم يا بني بالتواصل والتباذل والتبار، وإياكم والتقاطع والتبادر والتفرق، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حفظكم الله من آل بيت، وحفظ فيكم نبيكم، وحفظ فيكم نبيكم. أستودعكم الله وأقرأ عليكم السلام. أستودعكم الله وأقرأ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa as-salata as-salata as-sala, ina gama ku da Allah, ko yana ƙara muhimmantar da al'amarin sallah. Mun a baya ya gabata tun farkon magana Imam Ali a wannan wasiya yana muhimmantar da al'amarin sallah. To anan Imam Ali sai da ya ƙara cewa sallah, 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 ina ƙara tunatar da ku ga al'amarin sallah. La takhafu fillahi lawmatu la'im. Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa la takhafu, kar ku ji tsoro, fillahi, a cikin al'amarin Allah, lawmatu la'im, zargin mai zargi, wato kar ku ji tsoron zargin mai zargi a cikin wannan al'amari na Ubangiji. Yakfikumullahu fi min man azakum wa bagha alaikum, kuma Allah subhanahu wata'ala zai isan muku ga duk wanda ya cutar da ku ko ya zalunce ku. Kar ku ji tsoron mai zargi a cikin al'amarin Allah. Allah subhanahu wata'ala zai isan muku cutarwa mai cutarwa da zalunci mai zalunci. Sannan Imam ya ci gaba da cewa qulu lin nasi husna kama amarakumullahu azza wa jalla. Ku faɗa wa mutane abin da yake mai kyau, kyakkyawan zance. Ku yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, ku yi magana da mutane magana mai kyau da kyakkyawan zance. Duk abin da za ka faɗa mutum ya zamanto abu mai kyau za ka faɗa masa. Wala tatruku al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Wannan yana ɗaya daga cikin wajibai na addini, yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Imam Ali alayhi salam yake cewa to kar ku sake ku bar wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Idan kuma kuka sake kuka ba umarni da kyakkyawa kuka ƙi yin hani da mummuna, Imam Ali alayhi salam yake cewa fa yuwallallahu amrakum shirarakum, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauki al'amarin ku kacokam ya danƙa wa ashiraran cikin ku, kamar yadda muke gani a cikin al'ummar musulmi. Daga cikin abin da ya jawo masifa da wailat da bala'i a cikin al'ummar musulmi shine yin sakaci da yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Al'amarin umarni da kyakkyawa Da hani da mummuna yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke masu muhimmanci a cikin al'ummar musulmi, da Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa shi a cikin Alƙur'ani da kuma ruwayoyi da suka zo daga manzo Allah da iyalan gidansa da suke ƙarfafa al'amarin mutum umarni da kyakkyawa da hani da mummuna idan sharaɗansa suka haɗu, wanda malamai sun yi bayanin sa a fiqh. Kakkai ƙarshe ma menene wai da mai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya fifita wannan al'umma da ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, mun kasance mafi alkhairin al'umma ne. A ƙarshe Allah yake cewa ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna umarni da kyakkyawa kuna hani ga mummuna. Da wannan muka fifici kowace al'umma. To idan ya zama to ba ma umarni da kyakkyawa, ba ma umarni da mummuna, Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi da za a ingizo ko Allah subhanahu wataala zai ɗauki al'amarin ku ka cutan ya ɗauki mutanen banza wulaƙantattun cikin ku ya ba su, ya danka al'amarin ku a hannunsu. Sai a wayi gari a shiraran ku su ne suke jagoranta al'amarin ku. Shi sa ake cikin masiba. Za mu ga waɗanda suke jagoranta musulmi ko suke shugabantar mutane, za a ga mutanen banza ne, mutane ne makaskanta. A shiraran cikin mutane su suke jagoranta al'amarin. Akwai muminai da mutanen kirki, amma saboda ƙin yin umarni da kyakkyawa da hali da mummuna da kau da zalunci da barna da tashi a tsayar da adalci, sai Allah ya ɗauki al'amarinmu ya ba wasu mutane wanda suke ashirarai. Mutane za a ga ba su cancanci ko gadi ba su cancanci su zamanto masu gadi ba, amma su suke jagoranta al'umma. Mutane wanda ko gidansu ba su cancanci su jagoranta ba, amma su suke jagoranta al'umma. Me ya jawo haka? Wannan sirrin ne da Imam Ali alayhi salam yake cewa, kuma hadisi ne na Annabi, cewa idan dai mutane ba su yi umarni da kyakkyawa ba kuma ba su yi hani da mummuna ba, to za a ɗebo mutane a shiraren cikin ku, za a ɗebo in a bawa al'amarin ku su ringa jagoranta ku. Bayan an bawa a shiraren cikin ku al'amarin ku, sai Imam Ali alayhi salam yake cewa thumma tad'una fala yustajabu lakum alaihim, kuma ku zo ku yi ta addu'a, kuna addu'a Allah ya canza, kuma ba za a canza muku ba, saboda kun ƙi yin umarni da kyakkyawa, kun ƙi yin hani da mummuna. Illa ƙin yin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna shine za a ɗebo mutanen banza su zo su jagorance ku, a danƙa al'amarin ku a hannun mutanen banza a shirarai, sannan kuma ku yi addu'a a canza muku, a kawo sauƙi, kuma Allah ya ƙi amsa addu'ar taku akan wadda kuke musu. Sannan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da cewa wa alaikum ya baniya bit tawasil wat tabadul wat tabar. Imam Ali alayhi salam yake cewa ya ku ƴaƴana, yana kan gargara yake cewa ya ku ƴaƴana, ina umartar ku da tawasul, sada zumunci. Mun yi magana a kansa a baya. Imam Ali yana ƙara ƙarfafa muhimmancin sada zumunci. Mun ce in dai Imam Ali ya ce in dai kuna so hisabin ku ya sauƙi a wajen Allah shine ku sada zumunci. Wat tabadul, sannan kuma da bayarwa a tsakaninku, akwai baye-baye a tsakaninku, saboda wannan yana gina al'umma, yana ƙara muhabba da soyayya da ƙauna. Ciyarwa ne, kyauta ce, sadaka ce, da duk abubuwan da ya zamanto bayarwa ne. Sai Imam Ali alayhi salam yake cewa ina muku wasiya da wannan. Wal tabar, da kuma biyayya da aiki nagari, albir. Wa iyyakum wattaqadu'a wattadabura wattafarruq. Imam Ali alayhi salam yake cewa ina hana ku da ainihin yanke zumunci, ina hana ku yanke zumunci, abu ne wanda yake mummuna a addini, da kuma kawo rarraba, da kuma rashin ƙin yin biyayya, da rowa, da ƙin bayarwa, da ƙin ungo. Imam Ali alayhi salam ya ce duk yana hana mu da wannan. Shine wa iyyakum wattaqadu, da yanke zumunci, wattadabur, da ƙin bayarwa, da ainihin matsolanta, wattafarruq, da kuma watsetseniya, ya zamanto cewa babu zumunci, babu saduwa a tsakaninku, babu, sai ya zamanto babu aminci a cikinku. Imam Ali alayhi salam yake cewa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi ainihin taimakekeniya akan abin da yake na aiki na biyayya, aiki wanda yake mai kyau, wa taqwa, da kuma taqwa. Taqwa Imam Ali za mu ga yana ta maimaita ta tun a farko, shine ma abin da ya fara yin wannan wasiyar da shi. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ya zamanto kuma kun yi taimakekeniya tsakaninku akan ithm, sabawa Allah, da kuma keta alfarman Allah, da ainihin haikewa da alfarman Ubangiji da haƙoƙin Ubangiji. Imam alayhi salam yake cewa wattaqullah, yake cewa wattaqullah inna Allaha shadidul iqab, kamar yadda yake a cikin Alqur'ani, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala domin Allah mai tsananin uquba ne. Ya ci gaba da cewa hafizakumullahu min ahal bait, Allah subhanahu wataala kiyaye ku Ya ku wannan iyalan gidana, wa hafiza fikum nabiyukum, sannan Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye muku annabinku. Astaudi'ukum Allah wa aqra'u alaikum assalama wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Ali alayhi salam yake cewa ina muku bankwana da Allah, wato Imam Ali alayhi salam ya fara musu bankwana. Wa aqra'u alaikum salam, Imam Ali alayhi salam yake cewa ina karanta muku wato ainihin sallama, wato assalamu alaikum, ina nema muku aminci a wajen Allah subhanahu wata'ala, ina nema muku wannan aminci din. Sannan kuma bayan nan mene Imam Ali alayhi salam ya ce ina kuma nema muku rahama a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sannan Imam Ali alayhi salam, kamar yadda Sheikhul Kulaini ya kawo a cikin ruwaya, yake cewa thumma lam yazal, sannan Imam Ali alayhi salam bai gushe ba, ya qulu la ilaha illallah. Lokacin da yake wannan wasiya, Imam Ali alayhi salam yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka aka ji Imam Ali alayhi salam yana ta kalmar shahada har Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa ya ɗaga shi. A nan a ruwaya da ya kawo cewa fi thalath layalin min al-ashr al-awakhir, wai a cikin darare uku na 21 da 2 da 3 kenan, lailatu 23, cewa a daren 23 ga wata Imam Ali alayhi salam ya cika yayi shahada min shahar Ramadan, na daga watan Ramadan, lailatul juma'a, a daren juma'a, sanata 40 min al-hijra, shekara ta 40 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina. A shekara ta 40 Imam Ali alayhi salam yayi shahada. Imam Hassan kuma a shekara ta 50 bayan shekara 10, Imam Husaini kuma a shekara ta 61, farkon shekara ta 61 kenan. Tsakanin Imam Hussein, Imam Ali da Imam Hussein shekara 20 ne a wajen shahada, tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein shekara 10, sannan tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein da Imam Ali mahaifinsa shi ma shekara 10 ne. Amma abin da yake mafi shahara shine Imam Ali alayhi salam an sare shi ba kamar yadda ya zo a wannan ruwayar ba. Abin da yake mafi shahara shine Imam Ali alayhi salam an sare shi ne a daren 19, la'anan nan Allah ibn Muljam ya sare shi. Sannan kuma Imam Ali alaihi salam ya yi shahada bayan kwana 3 a daren 21, irin wannan rana da muke ko irin wannan daren da muke ciki. To a irin sani Imam Ali alaihi salam ya yi shahada daren 21 ba daren 23 ba, duk da dai saɓani ne na nakali na tarihi. Wannan shine daga cikin na wannan wasiyar kamar yadda ya zo. Akwai bambanci na lafazai kamar yadda na faɗa, akwai wasiyoyi da dama da akwai bambanci na lafazai, wasu zamu ga a wannan wasiya an kawo, wasu kuma ba a kawo ba. Amma wannan wasiya kamar yadda na fara gabatarwa tun a farko cewa tana ɗaya daga cikin mafi inganci na waɗannan wasiyoyin. Sannan kuma isnadin ta kamar yadda na faɗa, al'allamatul Majlisi ya faɗa a cikin Mir'atul Uqul, isnadi ne duka guda biyun da Sheikhul Kulaini ya kawo. Isnadi a Sheikhul Kulaini isnadi ne wanda yake ingantacce lafiyayye. Wannan shine ƙarshen wannan wasiya da shi a Sheikhul Kulaini ya kawo, inda a wasu lafazan bayan na Imam Ali alayhi salam yana cikin wannan wasiya din, sai zamanto cewa duk da dama a cikin inda yake an ce akwai 'ya'yansa, mun faɗa akwai Imam Hassan da Imam Hussein da sauran zuri'arsa da kowa da kowa. Sai zamanto cewa a lokacin nan Imam Ali alayhi salam sai gumi ya fara karyo masa bayan ya gama wannan wasiyar da muka karanta. Imam bayan gumi ya fara karyo masa a goshinsa, daga goshinsa sai ya fara goge gumin nan da gumi ya fara keto masa. Sai a lokacin sai da Zainab salamullahi alaihi, kamar yadda aka yi kaitar, take cewa ya babana, naga kana ta goge gumi, gumi yana keto ma, kana kwance a wannan hali. Sai a lokacin Imam Ali alaihi salam yake cewa eh, ya ki ta Zainab, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa haƙiƙa mumini, innal mu'mina idza nazala bihi al-mautu wadanat wafatuhu araqa jabinuhu wa sara kal lu'lu'ir ratib wa sakana aninuhu. Yake cewa yake ta Zainab, da kika ga ina gumi, manzo Allah ne ya faɗa min, naji manzo Allah yana cewa shi mumini idan wafatinsa, idan mutuwarsa ta gabato, ta zo ta gabato masa, wafatinsa ya gabato, a raƙa jabinu, sai ya zamanto gumi ya fara keto mai, alama cewa mumini ne. Ya zamanto cewa gumi yana keto mai kama a ainihin kamar ɗanyen lu'ulu'u ne yake sauka akan fuskarsa, sannan kuma ya samu nutsuwa a wannan lokacin. To ni ma wafati na, Imam Ali yana gaya wa yarsa Zainab, to kenan da kika ga na fara gumin nan, to ni ma wafati na ya Ainihin matso ne. Da sai da Zainab ta ji wannan magana cewa Imam Ali alayhi salam yana cewa yanzu zan cika a wannan dare, faqamat, a lokacin aka ce sai ta tashi ta jefa kanta, wato ta kifa akan ƙirjinsa, tana kuka, ta ce: ya mahaifina, na ji ainihin Ummu Aiman ta yi bani labari akan hadisin Karbala. Ummu Aiman ta bani labari akan hadisin Karbala, akan abin da zai faru da iyalanka a bayanka, abin da zai faru da Imam Hussein alaihi salam a Karbala. Take cewa, sai da Zainab take cewa: ya abi, wa qad ahbabtu an asma'ahu mink, ina so ka bani labarin nan na hadisin Karbala, me zai faru da ni Zainab, me zai faru da Al-Husain alaihi salam, ka bani labari. Imam Ali alaihi salam ya kalli yarsa sai da Zainab a wannan lokaci yake cewa: ya ke yata, haka ne kamar yadda kika ji Ummu Aiman ta baki labari abin da zai faru da ku na zalunci da cin mutuncinku da abubuwan da za a yi muku a bayana bayan na tafi, kuma za a kora ku a matsayin bayi zuwa Kufa, zuwa Sham, bayan an kashe al'imam Hussein alaihi salam. Yake cewa haka ne kamar yadda Ummu Aiman ta gaya muku, za a yi muku mafi girman zalunci. Imam Ali alaihi salam yake cewa ma yanzu haka ina gani kamar gani ko ga kinan ina kallon ki tare da iyalanki na daga ainihin waɗanda za a kama kuna da kamata da ƙananan yara, kuna cikin tsoro da firgici, kamar ya kasance kamar yadda mutane za su kawo muku hari. Imam Ali alayhi salam yake cewa fa sabran sabra, ina gama ki da Allah ki yi haƙuri ya ke Zainab, idan kika samu kanki a wannan yanayi ki yi haƙuri. Sannan Imam Ali alayhi salam ya kalli, kamar yadda ya zo a lafazin wata ruwaya, Imam Ali alayhi salam ya kalli Imam Hassan da Imam Hussein, ya juya gare su yake cewa: ya kai ɗana Aba Muhammad wa ya Aba Abdullah, ya Aba Muhammad, ya Aba Abdullah. Yana kiran Imam Hassan kenan Aba Muhammad da kuma Abu Abdullah Imam Hussein. Ya kalle su yake cewa: ka anni bikuma wa qad kharajtu alaykuma min ba'd al-fitan min ha huna wa min wa ha huna. Imam Ali alayhi salam yake cewa ina kallo bayan na cika, bayan na tafi, fitina za ta fito muku, fitina ta nan, fitina ta nan. Imam Ali alayhi salam wato fitinu za su kewaye ku. Fa sabran hatta yahkumullahu wa huwa khairul hakimin, yake ce musu ko fa asbira, ku yi haƙuri har Allah subhanahu wata'ala ya yi hukunci a tsakaninku. Sannan Imam Hussein alayhi salam yake cewa: ya Aba Abdullah. Imam Ali ya kalli Imam Hussein yake cewa: ya kai baban Abdullah, anta shahidu hadhihi al-umma, kai ne shahidin wannan al'umma. Yake cewa mai fa alayka bi taqwallah was sabr ala bala'i, to ina horanka, ina umartarka, ina kiranka da ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin haƙuri akan bala'i na da abin da zai same ka. Daga nan sai aka ga Imam Ali alayhi salam, wato rabi da yanayin da yake ciki na ciwo, bayan a lokacin an kira likita, abubuwa dai da yawa sun faru. A Imam Ali alayhi salam yana bayan yana wannan wasiya, aka ga Imam Ali alayhi salam ya kai ga saboda tsananin ciwon da yake ciki ya suma. Sannan Imam Ali alayhi salam ya sake farkawa, aka ji ana cewa wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nan ya zo, ga baffa na Hamza nan ya zo ina ganin sa, ga dan uwa na Ja'far Tayyar ya zo ina ganin sa, ga sahabban manzon Allah na gargarin sun zo ina ganin su. Dukkaninsu suna cewa ka gabato, ka gabato, muna jiran ka, mun yi shauƙin, muna ta jiran ka, inji Imam Ali alayhi salam ya faɗa bayan ya farka, yake cewa annabi yana ta jirana da sauran sahabbansa na gari suna jirana, suna ta kirana, ga baffa na Hamza, ga Ja'far. Sannan Imam Ali alayhi salam ya juya ya kalli iyalan gidansa da suke kansa a wannan lokacin ɗaya bayan ɗaya, ya bi su da kallo, yake cewa ina muku ban kwana da Allah, ina muku ban kwana, Allah subhanahu wata'ala ya kare ku, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ku, na ba muku Allah subhanahu wata'ala, shi zai kalifance ku, shi ne zai kiyaye al'amarinku, amincin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata gare ku, ina nema muku rahama Allah subhanahu wata'ala. Imam Ali alayhi salam yake cewa ku yi aiki, aiki na gari, domin Allah subhanahu wata'ala yana tare da wanda suka ji tsoronsa da waɗanda suka kyautata, to kuma ku yi aiki. Daga nan Imam Ali alayhi salam ya ci gaba da ambatan Allah. Aka ji Imam Ali alayhi salam kawai yana ta cewa La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sannan ya kalli alƙibla, sannan ya rufe idansa, ya miƙe kafafuwansa da hannunsa, sannan aka ji ya furta kalmarsa ta ƙarshe yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan da kanan aka ji Imam Ali alayhi salam ya cika, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke ruhinsa mai tsarki zuwa gare shi, ya haɗu da ubangijinsa yana mai ainihin yana shahidi da daga wannan zalunci da sara da la'anannen Allah Abdurrahman ibn Muljam ya yi masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin Imam Ali alaihi salam ya rubuta mu daga cikin wanda za mu samu rabo na shahada kafin mu bar duniya. Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan dare, albarkacin Imam Ali alaihi salam, albarkacin shahada Imam Ali alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu a kan tafarkin iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ƙara mana soyayya da iyalan gidan annabi, ya ƙara mana kusanci da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya sa mu sami yardarsu, ya sa mu cika mu sami kyakkyawan ƙarshe. Sannan ranar kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu a tutar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wahalhalu da muke ciki na rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan wahalhalu, ya kawo mana ƙarshen zalunci da azzalumai, ya kawo mana lokacin da addinin Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbata albarkacin adalcin Imam Ali alaihi salam. Allah ya tabbatar da ranar da al'adalci zai tabbata a hannunmu, ya yi amfani da mu wajen tabbatar da adalci. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta bayyana sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Albarkacin wannan darare masu albarka, Allah ya biya mana bukatunmu, ya sanya mu daga cikin bayansa da yake yantawa, yake biya bukatu a cikin ainihin waɗannan darare da kuma waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya la'anci maƙiya Ahlul Bait alayhi salam, Allah ya la'anci maƙiya amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allah ya la'anci duk wanda yake da hannu a cikin kashe Imam Ali alaihi salam, da wanda yake da hannu a wajen zalunta Imam Ali alaihi salam, da wanda yake da hannu wajen yaƙa Imam Ali alaihi salam, da duk wanda yake da hannu wajen da taɓar da al'amarin Ahlul Bait alaihi salam. Allah ya la'ance su, ya azabtar da su, da wanda duk suka zalunci annabi da iyalan gidansa, sawa'un zalunci ne na yaƙarsu suka ɗau makami suka yaƙe su, ko suka shirya masa makirci da tuggu, ko yaƙi da suka yi musu na alƙalami a cikin rubutu da littattafai, ko yaƙi na badafin iko, ko yaƙi na yaƙar mabiyansu da mataimakansu, ko yaƙi da harshe, ko da a zuciya ne wanda suke yaƙar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ninka musu azaba mafi raɗaɗi, azabar da bai taɓa azabtar da wata halitta ba, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.